Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku je ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kullum gani ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Na zo muku da wata tsarabar kumadu, wato tsarabar maganin kambun baka, maganin maita da kuma maganin sammu, wato da kuma maganin kambun ido. Yawwa, wannan shine tsarabar da nake ɗauke da ita yau: sammu, maita da maganin baki da kuma maganin kambun ido, wanda insha Allahu wannan bayani da zan yi muku a yi ƙoƙari a yi amfani da shi game da waɗannan matsaloli. Insha Allahu za a samu kariya daga waɗannan abubuwa da na lissafa. Kamar kullum dai muna ƙara shaida muku cewa idan zuwan ku na farko ne wannan channel namu, wato Magani a Gonar Yaro, ku daure ku danna mana subscribe idan daman can ku danna mana ba, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun sa a YouTube. YouTube za su sanar da ku kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abubuwan da za a haɗa domin maganin maita da kuma sammu da baki da kuma kambun ido su ne kamar haka. Wato da farko za a samo sassaƙen gawo. An san icen gawo? E, gawo yana da ƙaya kuma yana babbar bishiya. To sassaƙensa za a ɗebo. Idan aka ɗebo sassaƙen gawo, sannan sai a samu, an san ciyawar wato ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ita wannan ciyawa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ita kuma za a ɗebo ganyenta a cicciro ta hakan nan, tunda ciyawa ce ba bishiya take ba ita. Idan aka cicciro ta sai a zo a dake ta, ko a shanya ta kenan. In ta bushe a dake ta a mai da ita gari, ko a saɓe ta tana ɗanya a shanya ta, in ta bushe a dake ta a dakkaɗe ta a mai da ita gari. Sannan sai a samo wato bayan ƙaiƙai kuma kan mashaƙiya da sassaƙen gawo, sai a samo sassaƙen katsari. A samo sassaƙen katsari, shi ma ice ne. In aka sassaƙo bayan shi sai a haɗa waɗannan abubuwa wato guda uku, sai a dafa su, a dafa su da kyau, sai a riƙa shan wannan ruwa ana wanka da shi. A wuni a sha sau biyu, a sha da safe a yi wanka da shi, a sha da yamma a yi wanka da shi. Ka samu kana yin wannan na aƙalla a cikin wata ɗaya, ka riƙa samun koda sati ɗaya kana yi a jere. Insha Allahu maye dai kan ba shi ba ganin kurwarka ballatana ya taɓa ta. Haka duk wasu miyagun mafarke-mafarke in kana yi, to kai amfani da wannan hanya, insha Allahu za ka samu sauƙin su, za ka daina kwata-kwata. Domin da zarar kurwarka ta ɓuya, to ba wasu aljanu ko wasu mayu da za su ƙara ganin ka balle su firgita ma kurwa, su firgita su ga kurwarka balle ta su firgita ka. Haka kuma kamar yadda muka muku bayani, wa'annan abubuwa wato guda huɗu, wato maita, sammu, kambun ido da kuma baki. Na akwai wanda bakinsa da zarar ya faɗi abu sai kaga ya afku, da zarar ya faɗi abu sai kaga abu ya afku. Kuma ba wai wata abun nan bace ba, ba wai wata mu'ujiza bace ko wani abun nan, kawai Allah ne ya halicce shi haka da baki na abun nan, bakin baki za a ce ko, wanda in ya faɗi abu kai tsaye sai kaga abun ya faru. To irin wannan ba wani abu da za su faɗa a kanka ya faru da kai, ko da suna yi wa wasu tabbas yana faruwa din. To ba wani abu da za su iya faɗa a kanka ya faru da kai insha Allahu. Wayannan abubuwa su ne kamar yadda kuka ji su. Insha Allahu a yi ƙoƙari a haɗa wayannan abubuwa guda huɗu, sha ai guda uku, sha da wanka ne safe da yamma, kuma akalla ko da kowane wata ne ka riƙa samu kana yin sa sau bakwai, ai kwana 7 kenan a jere. Haka shi wannan ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, in an so za a mai da shi gari, in an so kuma ganyen kawai haka za a kakkarya shi, za a zuba a cikin ruwan kamar yadda aka sa sassaƙen gawo, shi ma ɓawon shi haka, haka shi ma katsare ɗin, ba sai an mai da su gari ba, za a iya zuba su haka a cikin ruwan a dafa, sai a riƙa sha ana wanka. Wannan kenan, a yi ƙoƙari a jarraba. Haka duk wani magani da muke baku, idan an yi amfani da shi an dace, a daure a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine abin sadakar abubuwan da muke baku. Haka domin neman ƙarin bayani akan wannan magani ko kuma wata matsala ta daban, za a iya kiran mu a lambar waya kamar haka: 080 36 47 24 02. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kada ku mance ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo kamar yadda kuka samu kuka amfana, haka wasu ma su samu su amfana.
Haka ku danna mana like a wannan bidiyo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.